And we are live. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah yan uwa, a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da Linux. So a stream da muka yi na ƙarshe, idan ba ku manta ba, mun ɗan yi bayani game da operating system, inda har muka kai ga matakin yin bayanin wato ainihin Linux operating system, a yayin da muka duba wayansu tools ko in ce softwares da Linux take zuwa da shi. Mun zayyana wato ainihin amfanonin amfani da Linux da sauran abubuwan da ba a rasa ba, wanda nake cewa insha Allah a bidiyon na gaba, ko in ce a stream na gaba, za mu yi bayani ne game da commands a cikin Linux. So na'am, a afwan, a episode ɗin da ya gabata akwai other tools wanda ba mu duba ba, wanda kuma kai tsaye suna zuwa da Linux operating system. Ɗaya daga ciki shine wato ainihin terminal. Okay, so terminal ta kasance a software ne ko kuma tool ne wanda take zuwa a kusan kowane operating system. Linux tana zuwa da terminal, Windows tana zuwa da command prompt ko kuma ka kira shi da CMD. Okay, so duka wayannan prompt ɗin, ko kuma mu ce terminal ko terminator ko Termux, sun kasance environment ne wanda suke ba mutum dama ya executing ɗin commands. Okay, so kamar yadda na yi bayani a baya, nake cewa kowace kwamfuta ta iya kasancewa a nau'i biyu. Nau'in farko shine za ta iya kasancewa graphical user interface operating system ne, ko kuma command line interface ce, ko kuma wani zubin in the case akan samu masu haɗa duka biyun, suna da GUI kuma suna da CLI. So in this case, Linux tana zuwa da terminal. Okay, a nan sama kamar yadda kuke gani, za ku ga ina da wani ɗan baƙin icon a nan. Wannan shine terminal emulator. So aƙalla Linux tana zuwa da terminal daban-daban. Ɗaya daga cikinsu shine wannan terminal emulator ɗin kamar yadda muke gani a jikin screen na. So dukkanin wani wato ainihin command ana executing ɗin shi ne a cikin terminal. So idan na ce command, ina magana akan duk wani abu da za ka iya yi a graphical user interface, bi ma'ana GUI kenan. Ɗaya daga ciki shine running ɗin programs. So za ka iya running, ka yi executing kowane irin tool da kake so. Misali, idan Windows ne kake, za ka iya, maybe kana so ka executing ɗin tool ɗin Notepad. To in ka buɗe command prompt, za ka iya rubuta notepad.exe, notepad.exe haka. Kana danna enter, wannan zai buɗe maka da Notepad. So kaga ba sai ka je ka nemo Notepad ba ka danna akan shi, ka yi executing command ne kawai wanda yake ikirari, wanda yake wato ainihin kira ga wancan software ɗin wanda yake kan operating system ɗin. So wannan misali ne nake mana. So haka zalika a Linux ma zaka iya executing commands daban-daban ba tare da ka yi amfani da mouse wajen shiga foldoji, ka je ka nemo tool kaza ka danna akan shi ya buɗe. Maybe tool ɗin ya kasance abin da kawai zaka dinga clicking ne, kana dragging, kana kuma yin wayansu abubuwa ba tare da ka yi amfani da keyboard ba, ba tare da ka yi amfani da wato ainihin mouse ba. So wannan yana ɗaya daga cikin advantages na wato ainihin amfani da Linux a matsayinka na cyber security newbie. Okay, so now kamar yadda na yi alkawari cewa za mu yi bayani ne game da commands daban-daban, za mu fara daga wato ainihin system commands, commands ɗin da za su baka bayanai game da system information, bi ma'ana game da ita kanta system ɗin. Maybe me sunan operating system ɗin, wani version ne ke running, yaushe aka yi shi, wani date ne da sauransu. So su ne commands ɗin da za mu duba insha Allah. Sai dai kafin mu fara, ba zan yi amfani da wannan terminal emulator ɗin ba. Akwai wata terminal da ake kiranta da Terminator. Za ka iya sauke ta ta hanyar an ka buɗe normal terminal ɗinka, sai ka ce sudo apt install, sai ka ce Terminator haka. Ok, wannan zai sauke maka da wancan terminal ɗin mai suna Terminator. So abin da yasa zan yi amfani da Terminator shine a Terminator tana baka dama kai splitting screens.
Most of the time za ga muna buga CTF, sai ku ga ina wato ainihin caccanza screen, maybe a cikin application ƙwaya ɗaya. Wannan terminator ɗin kenan. Maybe sai yi splitting terminal haka kamar yadda kuke gani. Zan iya running command a nan, zan iya running command a sama. Ok, so haka zalika a bari na ɗan full screen. In na ga dama zan iya wato ainihin splitting ɗin shi vertically, a tsaye kenan, ƙara splitting, like kowanne zan iya zuwa in rubuta duk wani abu da ya kamata na rubuta. So wannan ɗaya daga cikin abun da ya sa muke amfani da terminator kenan, wato ainihin ability to split screens. Ok, ka dinga splitting screen. Now so baya ga haka, za mu je zuwa ga command na farko. Kamar yadda na ce, za mu yi magana ne akan system command. So zan yi exit out of all these commands, sannan zan yi zoom in ɗin wannan domin mu dinga ganin abin da nake yi kai tsaye. So now kai tsaye, command na farko da za mu yi amfani da shi, za mu dinga yi ne a gurguje. So shine command ɗin da ake kira da uname -a. Ok, wannan abin da yake shine yana dawo maka da bayanan Linux system. Ok, zai dawo maka da wani kalan Linux ce wannan, me version ɗinta, maybe Debian ne ko Ubuntu ne ko kuma wani abu na daban da sauransu. So muka danna enter, kai tsaye kuna ganin muna da bayanai game da Linux ɗin. Ya ce mana wannan Linux Kali Linux ce, sannan version 6.6.9 AMD 64, bai ma'ana tana running ne akan architecture ɗin 64 bit operating system. Haka zalika akwai other bayanai wanda za mu iya gani, sannan still ga date ɗin da aka yi updating ɗinta, wanda shine a tun January ban sake updating ɗin computer na ba. Haka zalika za ka iya running ɗin wato ainihin Kali in both 32 bit da kuma 64 bit architectures. So wannan kenan, wannan shine command na farko. So haka zalika ba iya uname -a ba, uname yana da options daban-daban. Dash a din shine yake bamu cikakken bayani game da Linux, bi ma'ana Linux system information. So haka zalika za mu sake iya running din uname, sai mu ce instead of dash a sai mu ce dash r. Bari ne Control L to clear the screen, sai mu danna enter. So kun ga wannan iya version kawai yake dawo mana da shi. Yana ce mana wannan version 6.9, 6.6.9 ne. Okay, haka zalika another way to get more information about this shine mu yi amfani da host name. So host name shi kuma zai bayyana mana wani host ne yake kan system ɗin nan. In this case muna da Kali, wanda shine wannan Kali ɗin. Okay, so wannan kenan. Misali, idan muna son mu bayanai game da hostname, za mu iya cewa cat, ya mu ce etc wato ainihin slash, ya mu ce host haka. So kun ga a nan ne muka samu Kali ɗin nan, sorry, nan layin. Okay, so wayannan a other host files ne wanda nake ɗorawa yayin da nake buga CTFs da sauransu. So wannan kenan, wannan shine command na wato ainihin uku game da wannan Linux ɗin, hostname. So command na gaba da za mu amfani da shi shine za mu ga bayanai game da release ɗin wannan operating system ɗin, bai ma'ana tun daga version ɗinta, date ɗin da aka yi, maybe wani distribution ne, Debian ne ko Fedora ko Manjaro ko other Linux classes. Okay, so za mu iya yin haka ta hanyar bayyana wato ainihin wani path wanda yake cikin /etc/ wato ainihin za mu ce star, sai mu sa releases. Mun ga dama iya sa hyphen, sai mu ce releases, release haka. Okay, so abin da cat yake za mu yi bayani game da shi, amma just for now ku ɗauka cewa a ba ku san me yake ba, kawai yana bayyana abu ne wanda yake cikin wata folder ko yake cikin wani path. Okay, in this case path mu shine /etc/ wato ainihin star, sannan minus releases. So abin da star yake shine ya mana catting duk wani abu da ya shafi minus releases a cikin wannan path ɗin. Okay, so a ciki kuna gani muna da pretty name wanda shine Kali GNU Linux rolling, sannan name ita ce Kali Linux, version ɗinta shine a version ID, sorry, 2023 ne 0.4, sannan muna da version wanda shine a 2023.4, version code name suka ce Kali rolling da ID da sauran bayanai ɗin. Sannan ga home URL, maybe in kana neman bayani game da Linux ɗin, ga inda zaka je ka samu bayanai. Support URL, zaka iya duba forums.kali.org. Bug report URL shi ma gashi nan sun yi specifying. Okay, so wannan kenan. Na'am, so baya ga haka, a wannan shine command na huɗu.
Command na biyar da za mu yi amfani da shi shine muna son mu ga shin tun yaushe na kunna kwamfutar nan. Za mu iya ganin tun maybe minti nawa take running, awa nawa take running. So command ɗin da za ka yi amfani da shi shine uptime. Okay, shine zai showing how long the system has been running, okay, ko kuma ta yi loading. So za mu danna enter. Wannan yana ce mana a tun ƙarfe 10 da minti 51 da saƙon 48, like up 19 minutes ago, minti 19 da ta wuce lokacin na kunna wannan kwamfuta. Sannan yanzu idan kun sa ido za ga muna da 10 da minti 52, wanda a daga wancan lokacin 9:51 zuwa yanzu muna da 19 minutes ne. Sannan user ɗin da yake amfani da ita one user ne. Ok, sannan ga load average, wanda wannan just has to do with yanayin performance na Linux ɗin da sauransu. So wannan shine command na biyar, wanda amfanin shi shine ka ga lokacin da ka kunna kwamfutan ko kuma lokacin da aka kunna ita wannan Linux ɗin. Muna kiran command ɗin da uptime. Ok, so now I think za mu je zuwa ga command na gaba. So kada kuma ta yanzu muna commands ne wanda suke bayyana bayanai game da system. So command na gaba shine za mu iya sa wato ainihin last reboot, last sai mu ce reboot. So wannan yana ba mu bayanai game da lokacin da aka yi rebooting ɗinta na ƙarshe. Ok, so Friday, March, sannan a wannan date ne ina ji first, but I think I don't know how ya abin yake, like ta sama ake fara ko ta ƙasa. So Tuesday, April, like jiya kenan aka yi rebooting ɗinta. Sorry, Monday, jiya Monday, yeah, jiya Monday. So bayan nan sai kuma yanzu da nake recording, wanda shine 10:22, 10:32, sorry, lokacin da aka fara take kenan ina tunani har zuwa yanzu, wanda shine take cewa tana amfani har yanzu. So last reboot kenan yana baka bayanai game da last da aka yi rebooting ita wannan computer din. Ok, so command na gaba da zan amfani da shi shine date command. So kana so ka ga bayanai game da date, sai ka rubuta date haka, sai ka danna enter. Zai faɗa maka wani wata muke, like wace rana ce, wani shekara, da kuma ƙarfe nawa, tun daga kama awa ɗin, mintuna da kuma sakwanni, sannan da wato ainihin time zone ɗin. So nan yana ce mana yau Tuesday 9 ga wata, sorry, September, sorry, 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 Tuesday 9 ga watan April 2024, sannan ƙarfe 10 da minti 53 da saƙon 50, sannan West African time, bi ma'ana time zone ɗin da muke amfani da shi West Africa. So yanzu 10 da minti 54 kamar yadda muke gani, amma yi running ɗin command ɗin 10 da minti 53. So wannan shine command na bakwai, date command. Ok, so haka zalika za mu iya ganin calendar, wanda shine command na gaba. Za mu rubuta cal haka kawai, sai mu danna enter. Wannan zai bayyana maka calendar. Ok, calendar kamar yadda muke gani, wannan yana ce mana April 2024, sannan ga tun daga Sunday, Monday, Tuesday har zuwa Saturday. Sannan ga shi watan ya fara ran Monday ne, 1 ga wata. Yanzu muna 9 ga wata, wanda shine Tuesday. Ok, so wannan kenan. Wannan shine command na wato ainihin takwas, cal command, calendar command. So haka zalika akwai command wanda ake kira da W, wanda shi abin da W yake shine zai nuna maka who is online, waye da waye yake online akan wannan computer din. Na danna enter, wannan yana ce mun user cyber exploit ne kawai yake online, sannan yayi login ƙarfe 10 da minti 35. Gashi nan dai muna ganin bayanai. Ok, so wannan kenan. Wannan shine command na tara. Haka zalika another alternate way da zaka rubuta, da zaka ga bayani game da wanda yake kan online, wanda yake online akan wannan system a yanzu, shine kai amfani da wato ainihin who command. So who command da W kusan abu ɗaya ne. So in muka danna enter, still yana faɗa mana cewa user cyber exploit a wato ainihin TTY7 shine yake running, sannan ga date ya bamu. So mu ɗauka dai still wannan shine command na tara. Ok, so command na 10, wanda daga shi za mu tsallake mu fara basic command wanda ya kamata mu sani. So command ɗin ba kowane command ba ne illa command ɗin who am I. Ok, ni wane ne, bi ma'ana akan wannan computer ɗin ni wane ne. Na danna enter, yana ce ma ni cyber exploit ne, bi ma'ana ni user cyber exploit ne. Ba hakan yana nufin cewa akwai other users, ba lallai sai ni ba. Yes, of course, computer tana iya ɗaukan as much users as possible, like Ya danganta da yanayin girmanta, za ka iya ba ta, ban san dai ko akwai adadi ba, range kenan na users. Amma misali, nakan yawan ba da misali cewa maybe Allah ya hore maka yara kamar guda biyar, sai ya kasance a baka da ikon mallakan kwamfutoci ƙwaya biyar. Za ka iya siyan kwamfuta ƙwaya ɗaya, duka yara biyar ɗin nan da kai da matanka, ko bakwai kenan, ya kasance kuna amfani da wannan kwamfuta ɗin. Kowanne za a ƙirƙirar mashi user ɗin da zai amfani da shi akan wannan kwamfuta ɗin. Ok, kowanne account ɗin shi daban. Maybe abin da kawai za a yi shine za a ce to wane ƙarfe kaza zuwa kaza za ka yi amfani da ita, wane kai ma ƙarfe kaza zuwa kaza za ka yi amfani da ita. Kowanne idan ya ga dama za a iya password protecting ɗin user ɗin shi, bi ma'ana wani ba zai iya shiga account ɗinka ba, kai ma ba za ka iya shiga account ɗin wani ba. Like haka duka sauran users ɗin kowa zai iya kasancewa ba zai iya shiga account ɗin wani ba. Misali, idan na yi saving abu a ciki, hoto ko wani abu, ƙanina ko wana ba zai iya ganin abin da na yi saving ba, haka shi ma ba zan iya gani har sai na san password ɗin shi da sauransu. Ok, so wannan shine command na ƙarshe da mu tattauna, wanda shine na 10 game da bayanai game da system ɗin, wanda shine system information commands. So a gurguje za mu ɗan yi basic command wanda su ya kamata na fara yi, amma kuma sai na tsallake na fara da wato ainihin system information commands. So now wayannan ba wayansu commands ba ne illa commands ɗin da kuke yawan gani ina amfani da su, wanda za mu fara daga na farko shine the pwd command. So pwd command ne wanda yake nufin print working directory, bi ma'ana ya bayyana mana inda muke a yanzu a cikin terminal ɗin nan. So in muka danna enter a nan, yana ce mana muna cikin /home/cyber exploit, bi ma'ana /home gida kenan, slash user ɗin nan cyber exploit, a nan nake. Ok, so abin da wannan command ɗin kawai yake shine zai bayyana maka a ina kake. Misali, inda za mu iya canza inda muke mu shiga wani waje, misali za mu iya cewa a desktop haka. So muka ce pwd yanzu, za ku ga ya bambanta da wancan. Yanzu ya ce muna cikin /home/cyber exploit/desktop, bi ma'ana muna cikin desktop yanzu a haka. Haka zalika irin prompt ɗin da Terminator take zuwa da shi, ko in ce yanda na yi customizing ɗinta, yana bayyana min a nan cewa ina cikin desktop ne. Haka zalika ko maybe na ƙara shiga wata folder a cikin desktop ɗin, na ce pwd yanzu, still za ga yana samu na muna cikin /home/cyber exploit/desktop/ wato ainihin project. Duk inda ka shiga zai bayyana maka. So me nake nufi da shiga, maybe ka shiga folder kaza ko ka fita, shine kamar misali in muka buɗe file manager ɗinmu, ko in ce file system namu, shine yanzu misali muna kan home ne, wanda a ƙarƙashin cyber exploit user. So let's go back to the computer a nan, like za mu je kan file system. So a nan shine wato ainihin root, ko kuma mu kira shi da file system gaba ɗaya. Ok, a nan ne ainihin tushen duk wani folder ko duk wani directory da yake kan computer za ka iya samun shi. Is equivalent to a Windows ka je kan wato ainihin local disk. In ka shiga local disk za ga users, za ga program files, za ga Windows old, irin su wato ainihin pathlog da sauransu. Duka wayannan ana ganin su a Windows. Ok, so misali bari na nuna mana saboda wannan Linux din na yi dual booting ɗinta, akwai Windows a kanta. So za mu yi ƙoƙari mu shiga cikin hard drive ɗin Windows ɗin. Yana tambayar mu password, bari na saka password ɗina. So in na danna enter yanzu, wannan shine file system ɗin Windows ɗin nan. Okay, like akwai recycle bin, akwai Windows bat, akwai Windows agent ko win reagent, muna da sauransu, document and settings, Intel, yy, perflog, program data, program files, recovery da sauransu. Ga users, sannan muna da Windows ya. So a nan users ɗin zan iya ganin users nawa ne a ciki. Ok, akwai all users, akwai default, sannan muna da HP user, akwai kuma Yazid Ahmed wanda ni ne a nan. So ina mana misali ne don mu ga yadda ake navigating. Yanzu misali idan muka koma one step back, kun ga ai users muka shiga. So abin da cd yake yi kenan, wanda shine command ɗinmu na gaba. In muka ce cd sai mu specifying directory da za mu shiga ko folder da za mu shiga. Okay, so now wannan kenan. So let me close this out, then clear screen. So command ɗinmu na gaba, wanda shine command na biyu dangane game da general command da ya kamata mu sani, shine cd command. Cd yana nufin change directory, Bai ma'ana ya canza mana folder, ya shigar da mu wata folder ɗin da muka yi specifying sunanta. Maybe yanzu muna cikin project idan ba ku manta ba. So maybe muna so mu koma desktop. Like ta yaya za mu iya komawa? In misali graphical user interface ne shine a let's say bari mu shiga desktop. Let me open the folder here. Yanzu misali nan ne desktop ɗinmu. Yanzu misali ina son in shiga cikin project ɗin nan, sai in danna akai ko ya shigar da ni. So a haka zalika idan ina so in koma baya fa, yanzu ina cikin project, ina so in koma desktop, zan iya yi in ma in zo in danna wannan arrow ɗin, zai mai da ni baya, sannan na danna gaba zai mai da ni gaba cikin project ɗin nan, ko kuma in zo ta nan sama in danna akan desktop, ya dawo da ni kan desktop. Yanzu ina kan desktop kamar yadda muke gani. So yadda ake yin wayan nan a CLI, command line interface, shine a misali yanzu muna cikin project ne idan ba ku manta ba. Let me confirm that by running the pwd command. So wanda ya karke a ƙarshe shine inda kake last. Okay, so yanzu muna cikin project ne and we want to go back to desktop. So like muka yi cd, sai mu bada space, sai mu ce dot dot, ya maida mu one step back. Za mu iya sa slash in mun ga dama, za kuma iya barin shi ba tare da slash ba. Na danna enter, yanzu za ku ga mun fita a cikin project, mun dawo kan desktop. Ok, muka ce pwd, yanzu kun ga muna cikin desktop. So abin da cd yake kenan. Cd yana baka dama kai changing directory, in ma ka shiga gaba ko kuma ka shiga baya. Shiga gaba shine maybe a yanzu misali kana desktop kuma kana so ka shiga folder, wato ainihin project, sai ka ce cd, sai ka specify sunan folder din, sai ka danna enter. Yanzu muna cikin mene? Project kamar yadda muke gani ana. Okay, so mu iya cewa pwd, yana cewa muna cikin project. So this is the basic command, cd command kenan. Okay, imma cd sunan folder din, okay, ko kuma cd dot dot ka koma one step backward, sannan za ka iya sa slash, sai ka ƙara danna dot dot ka koma two step backward. Maybe let's say muna so mu fita a project, mu fita a desktop kai tsaye ya mai da mu mene? Home, bi ma'ana user ɗin nan cyber exploit. To haka zami, sai mu danna enter kawai. Yanzu kun ga ba ma cikin desktop, muna cikin wannan tilde din da muke ciki wanda shine home. Muka ce pwd, mun ga yana ce mana muna cikin home, sorry, /home/cyber exploit. So abin da command din cd yake, wanda shine command na biyu. So command na uku da zamu yi amfani da shi, shi ake kira da wato ainihin clear command. Clear, yanzu ba duk na yi rubutu ba, ya kusan cika min screen. Misali zan iya danna enter, enter, enter. So zaka ce yanzu ya zo ƙasa. Like in baka son duka wayannan abubuwan da kai a baya ka goge su, baka buƙatar su yanzu, sai ka rubuta clear command, wanda shine command ɗinmu na uku dangane game da general commands. So mu rubuta clear, clear, sai mu danna enter. Kun ga ya goge mana. Amma wannan ba yana nufin duk wani abu da kai a baya shikenan ya tafi ba, ya gogo. A'a, wannan just kawai ka dan goge screen din saboda ya yi maka kyau, ka ci gaba da aikin da kake yi. Ba ruwanka da duk wani abu da kai executing a baya, yana nan yana running. In abu ne wanda kake running, in ma kai executing wani abu ne running a background, yana nan yana running a background. So wannan kenan. Wannan shi ake kira da wato ainihin clear command, shine command na uku game da general commands. Okay, next command shi ake kira da ls command. Ls, ls haka. Ls abin da yake shine yana maka listing din files da folders a inda kake. Ok, zai lissafa maka duk wani file da kake da shi da folder din da kake da shi a cikin inda kake. Yanzu misali muna home ne, to ban son yi listing files din da suke home ɗina, zan ce cd desktop. Za mu shiga desktop, sai in danna enter, sai in clear, in goge screen. So zan yi ls yanzu, sai in danna enter. So kun ga ls ya bayyana min duk wani abu. Ya ce mu a nan desktop ɗin nan da muke ciki akwai sat, akwai challenges, akwai cug getting started.pptx, sannan muna da hashes, muna da cough.png, muna da my post, my windows, nin.text da sauran duk abubuwan da muke iya gani, private project, research, recovery codes, scan network.sh. Duka wayannan abubuwa ne da suka ƙunshi folders da kuma files. To ta yaya za ka iya bambance folder da file? Duk lokacin da kai ls command a duk inda kake, abin da yake bayyana in blue color most of the time shi ake kira da folder, wanda kuma yake bayyana in other color, fari ko ja ko green ko wani abu, muna kiran shi da file.
Okay, file ne. Shi yasa na ɗan yi customizing Kali ɗina, shi yasa ga tana nuna min alamun wannan folder ne, sannan wannan tana nuna min alamun waɗannan duka files ne, wannan folder ne, as you can see. So that is that. Wannan shi ake kira da ls command. Okay, so what if ina so in ga like kowane file, waye yake da wannan file ɗin, me girman size ɗin wannan file ɗin ko folder ɗin, date ɗin da aka ƙirƙira file ɗin ko folder ɗin, me aka canza a ciki na ƙarshe da sauransu? So a nan command na gaba wanda shine the same ls command, amma yana da other options, shine mu ce ls, sai mu ce minus la. Wannan zai mana listing ɗin all files and folders da komai da komai game da bayanansu. So in muka danna enter, za ku ga ya ba mu wayannan bayanai ɗin. So for now waɗannan za mu ɗan zan yi bayani game da su later on, amma ku tsallake su yanzu. A wato ainihin file system, yadda ake tsara shi shine na farko akwai user. Okay, user ɗin da yake kan wato ainihin computer ɗin. In akwai users 10, so kowanne zai iya kasancewa maybe wannan shi yake da wannan folder, maybe Sani shi yake da wannan file ɗin, Abubakar shi yake da wannan, Fatima ita take da wannan, da sauransu. So na farko shine user ɗin da yake da wannan file ɗin. So in this case, user ɗin da yake da let me, bari na ɗauki wannan file ɗin, or not that, let me use this picture, coth.png. Yana ce mana cyber exploit shine user da yake da wannan file ɗin. Haka zalika akwai group. Bayan user akwai group. Okay, so group ɗin shine cyber exploit, bi ma'ana akwai wani group wanda ake kiran shi da cyber exploit. So maybe zan samu time da kyau in yi bayani game da user da kuma group da kuma kowa da kowa, global kenan. Okay, so now baya ga haka akwai kuma size ɗin wannan file ɗin. So wannan coth.png ɗin sun ce yana da 206 kilobyte. Sannan ranar da aka yi modifying ɗin shi na ƙarshe shine Friday, February 23. Okay, ga time ɗin da aka yi shine 23, ƙarfe 11 kenan da minti 20 da saƙon 40, 2014. Ga date ya bamu. Okay, so wannan shine bayanai da yake bayarwa using the ls command. So kun ga wannan ya ɗan fi kaman ka ce ls kawai kai tsaye. Okay, so ya bayyana mana bayanai sosai da sosai game da wato ainihin duka wayannan files ɗin da suke a inda kake. So yanzu misali ina da duka wayannan files ɗin da wannan folders ɗin da sauransu. As you can see, kamar yadda na ce, duka wayannan blue ɗin foldoji ne, waɗannan kuma files ne. Maybe na canza kala ne shi yasa kuke ganin ta ja, maybe naku zai iya kasancewa fari ko wani abu makamancin haka. Okay, so wannan kenan. Wannan shi ake kira da ls command. So another option da ake iya specify a ƙarƙashin ls shine za mu clear, za mu iya cewa ls tag lahs misali, za mu iya danna enter. Sorry, babu s, I think za mu goge s. So za mu danna enter. So kun ga kusan duk abu ɗaya yake mana, sai dai a ba wani bambanci, I think, the last command ɗin da muka executing. So amma yanzu mun including ɗin h. So in mun ga dama za mu iya sa ls tag l maybe h kawai ba tare da a ɗin ba. Muka danna enter, kun ga abin da yake sa mana. Maybe muka ce ls tag lr fa. Wow, wannan kuma ɗan run ɗin shi zai lista abubuwa da yawa wanda ban son ku gani. Misali, bari shiga cikin let's say project, not project, ina da abubuwa da yawa a ciki. So in ce ls tukunna, let me see wani folder zan shiga. Let's say research. Okay, I'm ce cd into research. So zan ce ls tag lr, zan danna enter. So kun ga abin da lr yake yi shine tun daga wajen da muka yi run zai lissafa mana abubuwan da suke cikin research ɗin nan. So abu na farko shine akwai folder mai suna MSDT Folina, folder ce. Sannan a ƙarƙashin wannan folder ɗin akwai abubuwa kamar irin su doc, folina.doc, folina.py, netcat64.exe, readme.md. Duka wa'innan guda hudun a ƙarƙashin wannan folder ɗin suke. Haka zalika next shine a cikin document folder ɗin nan, tunda ai akwai document folder a nan, ita ma a cikinta akwai wayannan abubuwan a ciki. So abin da yake kenan, zai shiga like daga cikin wannan zuwa cikin wannan, sai ya bayyana duk wani ɗan ɗa da yake ciki, sai ya bayyana shi, ka gani. So amfanin R kenan, like recursive, ya bayyana mana har zuwa ƙololuwa duk wani abu da suke cikin Folder ɗin nan ta inda muke, wanda in this case muna magana akan research ne. So kun ga a cikin doc din na akwai wannan file din, sannan zai ɗauki wannan folder din _rel, shine kamar yadda ya bayyana mana ita anan. Ita ma a cikin ta akwai abubuwa guda biyu. Haka zalika zai ɗauki mana wannan folder din, ita ma a cikin ta wanda shine a Word, I think, sai ya bayyana mana abubuwan da suke ciki, like that, like that, har zuwa ƙarshe. So wannan shine abin da ls command yake yi. So na bari na ɗan duba mu ga shin akwai yan uwa da suka shigo, maybe wanda suka yi tambaya ko wani abu. Kada ku manta, always za ku iya dinga keeping a tambayoyinku a ƙarƙashin comment, wanda za mu yi ƙoƙari mu amsa muku insha Allah. And I hope you guys are enjoying the show. Duk da dai na san mutane da yawa sun yi busy sosai, but I think it's worth mu yi stream ɗin a daren nan. Na so command na gaba da za mu yi magana a kan shi, bayan wato ainihin cd command, clear command, ls command, command na gaba da za mu yi amfani da shi, shi ake kira da top command. Top, top haka. Ok, so wannan ya kamata ma dan jinkirta shi, ba yanzu ya kamata in kawo shi nan ba, amma dai duba ga cewa muna magana ne game da general commands, so top command. So top command abin da yake shine in muka danna, I don't know, do I, wannan is something da zai bayyana wanda kuma let me just run it. So abin da top command shine yake yi shine zai lissafa maka duk wani processes da suke running. In aka ce process, shine duk wani application da ka buɗe yake running a yanzu. In ka sa ido, Chrome tana running, Eyes of GNOME tana running, Terminator tana running, File Manager na running, haka zalika akwai wani Chrome shi ma yana running. So like top command yana nuna maka duk wani abubuwa da suke running. Za ku ga yana dan caccanzawa, da kuma user din da yake running akan shi, da kuma identity, wani value da ake assigning na kowane wannan. So a yanda za ka gane command din shine a nan ƙarƙashin command din. Yanzu yana ce mana Chrome tana running, ga nan Chrome daban-daban suna running. Akwai Terminator wanda ita ma na nuna muku, sannan akwai what again, ga top command wanda shine muke running a jikin Terminator ɗinmu. Muna da PipeWire Pulse, I don't know what that is, maybe that is our file manager, and so on. So wannan kenan, wannan shi ake kira da top command. So yana da matuƙar muhimmanci musan wannan command din always. So yana ba da wasu bayanai a nan, we don't need to go in deep game da su. Bayanai ne game da memory ɗin computer, RAM, hard disk, CPU da sauransu. Ok, so wannan kenan. So zamu danna Q a jikin keyboard ɗinmu domin mu quit, sai mu clear screen. So wannan kenan. So another command da yake bayyana maka processes shine wanda shine zai kasance command na huɗu, shine ps command. So muka ce ps, sai mu danna enter. Wannan zai bayyana maka duk wani process da yake running. Yana ce mana bash yana running, sannan ps command yana running. Bash a nan shine shell ɗinmu, bai ma'ana shine terminator ɗin nan tamu. Inda za mu ce echo, sai mu ce dollar sign, sai mu ce shell haka, za ga ya ce mana slash bin bash, bin bash, bi ma'ana muna running ɗin bash, wato ainihin born again shell, shell ɗin da ya shafi bash. So akwai other shells irin su Z shell, irin su other like shells ɗin da maybe ni kaina ban san su ba, but I know they exist da sauransu. So wannan kenan, wannan shi ake kira da ps command. So ps shi ma yana da other things kamar irin su zaka iya cewa eaf, sai ka ce forest haka, wanda zai bayyana maka duk wani abubuwa da suke running in a three way. So a ban son yi running wannan command din because zai bayyana min bayanan computer wanda ban son kuma ku gani. So amma dai ku sani ana. So next command da za mu yi magana akan shi shine wato ainihin who is command. Kada ku manta mun yi amfani da who am I. So maybe I don't even wait, mu manta da maganan who is command. Za mu zo mu magana game da networking commands. Okay, command ɗin da ake amfani da su a fannin networking. So na wannan shine a ps command. So za mu je zuwa command na gaba wanda shine a let me go through my notes. Yes, so command na gaba da za mu yi amfani da shi shine rm command.
Rm yana nufin remove, ka goge abu. So na ls a nan ina da folder mai suna Folina. So let me just quickly, ko kuma kafin mu magana akan rm command, yana da kyau mu san me za mu goge, ko ba haka ba? So command na biyar da zai kasance a nan shine touch command. Touch haka. So touch yana baka dama ka kirkira file. So misali mu ce touch, sai mu ce test.txt. Na danna enter, muka ls yanzu, za ga muna da wannan file ɗin test.txt. So touch yana maka creating ɗin file, ba lallai .txt ba, za ka iya .koma mene, .html, .c++, .c, .python, py kenan da sauransu. Okay, so just know that touch yana baka dama ka kirkira file. Okay, so now haka zalika ba iya touch ba, akwai command ɗin da yake ƙara baka dama ka kirkira file, shine misali echo command. Sai mu ce echo, sai mu maybe mu rubuta wani abu a ciki, let's say "please subscribe". Okay, bayan nan sai mu ce ya yi mana redirecting ɗin shi zuwa maybe, let's say, sub.html maybe, I don't know. So mu danna enter. So muka ls yanzu, za ku ga still muna da sub.html. Ya kirkira mana file mai suna sub.html. So kun ga ba iya touch bane yake baka dama ka kirkira file, echo ma yana baka dama. So yanzu mun yi commands, I think shida kenan, ko in ce bakwai, tun daga touch command, sannan ga kuma echo command. Za mu yi bayani game da su ɗaya bayan ɗaya. So mun kirkira file using the touch command, wanda touch yana baka dama ka kirkira file kai tsaye. In ka ce touch, sai ka ba da sunan file ɗin. Ba lallai sai yana da extension ba, za ka iya cewa maybe touch, za mu ce user kawai, sai mu danna enter. Muka ls, za ga still muna da file ɗin user. Okay, so wannan kenan. Now so za mu clear, za mu ls again don mu ga abubuwan da muka kirkira. So now duka duka abin da ya kawo nan, muna so mu yi bayani ne game da rm command. So amma still kafin nan, let's go to command na bakwai. Command na bakwai shine echo din, kamar yadda ne misali. So echo abin da yake shine, muka ce echo hello, zai bayyana mana hello. Kamar a Python ne ka ce print hello, so sai bayyana maka. So echo shine ya nuna mana, ya bayyana mana abin da muka yi specifying. In ka ga dama, za ka iya wrapping ɗin shi a cikin quotation haka, sai ka danna enter. Still kawai abin da yake cikin quote ɗin zai bayyana maka, wanda shine string ɗan abin da yake ciki. Okay, haka zalika maybe za ka iya echo ɗin maybe hello, sai ka yi saving ɗin shi a cikin sunan file. Maybe za ka ce hello.txt maybe. In muka danna enter, in muka ls yanzu, still muna da hello.txt. In muka yi amfani da cat command hello.txt, zai bayyana mana hello, wanda shine wannan hello ɗin da muka yi saving a cikin wannan file ɗin. Okay, so now ban sani ba ko na manta ban muku magana akan cat ba, amma na ɗan yi bayani na ce cat yana nufin print, ya bayyana maka abin da yake cikin file. So duk abin da yake cikin file ɗin nan shine zai bayyana maka shi a ƙasa. Okay, so now wannan shine echo command da kuma touch command. So next command da zamu yi amfani da shi shine rm command, remove. So yanzu let's assume muna son mu goge wannan user ɗin, so mu ce rm, sai mu kira sunan file ɗin kawai. Muka ls yanzu ga babu wannan user ɗin, ya goge mana shi. So rm yana nufin remove, ya goge maka wato ainihin file. Okay, so sometimes in kana buƙatan ka goge folder, za ka iya goge folder. So amma kafin mu ga yadda ake goge folder, yana da kyau mu ƙara experimenting rm command ɗin. Let's say muna so mu ƙara goge sub.html. So zan goge sub, in ce rm, sai in ce sub.html, sai in danna enter. In na ls, kun ga shi ma wannan sub ɗin ya fita, babu shi. Okay, so rm kenan, remove. So that is that. Let's leave these two files a nan. Sannan a command na gaba, wanda shine command na takwas, shine make dir command, mkdir command, mkdir, make directory. Shine kana son ka kirkira folder, sai ka ce mkdir, sai ka bada space, sai ka ce misali sunan folder din, let's say folder kawai. Za mu ce ya kirkira mana folder mai suna folder, sai mu danna enter. Muka ls, za ku ga muna da folder a ciki.
Like kun ganta blue ita ma. Za mu iya shiganta, mu ce cd into folder, sai mu danna enter. So za ku ce me yasa na sa forward slash ɗin nan? Like in baka sa wa lafiya launi, in ka sa ya fi kyau. Okay, so like yanzu muna cikin folder ɗin nan, muka ls babu komai tunda yanzu muka kirkire ta. Za mu koma one step backward, sai mu sake ls. Yanzu ga folder ɗin nan. So let's assume muna son mu goge wannan folder ɗin, and ta yaya za mu iya yi? Rm zai goge mana shi? Za ku ga rm baya iya goge folder, yana ce maka cannot remove folder, bi ma'ana sunan folder ɗin ya ce is a directory. So wani zubin, most of the time, error message ɗin da kake iya samu yakan baka hint akan abin da ya kamata ka yi. Maybe kana yin wani abu ba daidai ba, ko kuma kana yin wani abu kuskure, sai ya yi ƙoƙari ya gyara maka. So ya ce mana is a directory, bi ma'ana folder ne ba file ba, don haka rm ba zai iya goge maka shi ba. So command ɗin da za ka iya amfani da shi wajen goge folder shine rmdir, remove dir, remove directory, goge folder. Kamar yadda ƙirƙiran folder sai ka ce mkdir, to goge folder kuma sai ka ce rmdir, remove dir, sai ka ba da space, sai ka kira sunan folder ɗin. In this case muna da folder, sai mu danna enter. Muka ls, kun ga yanzu babu wannan folder ɗin, ta goge. Okay, so now duka wayannan abubuwan da muke yi, kamar yadda na baku misali shine, misali na koma file manager ɗina, let's say muna ƙarƙashin research ne ko? So duka wayannan abubuwan da muka ƙirƙira, an muka shiga ta file manager za mu gansu. Muka shiga research, kun ga akwai hello.txt nan da kuma test.txt. Sannan ga msdt folina ɗina, shi ma yana nan. So duk wani abu da kai a cikin terminal is equivalent, za ka gan shi a nan ya bayyana. As long as ya shafi ƙirƙiran folder ko file, za ka gan shi in ka koma exact location ɗin da yake a cikin terminal ɗin. Okay, so za mu yi clear command, za mu sake ls. So rmdir yana goge maka folder. So what if mu ce mkdir, let's say folder haka, muka ls, muna da folder na, mu shiga cikin folder ɗin, mu ce cd folder. Yanzu muna cikin folder, muka ls ba wani abu a ciki, sai mu kirkira file a cikin, mu ce touch, let's say test.txt haka. Yanzu muna da test.txt. Za mu iya cewa again, let's use echo na, mu ce echo, let's say anything, sai mu greater than, redirecting kenan, bi ma'ana ya yi echoing, ya bayyana anything, sai kuma ya yi saving din shi a cikin, let's say any.txt ko kuma let's say .html haka. Sai mu danna enter. Muka ls, yanzu za ku ga muna da files biyu, muna da any.html da kuma test.html. So assuming za mu ce cd dot dot ya maida mu baya, muka ls, muna da wannan folder din. Inda za mu ce ls tag la akan folder, zai bayyana mana abubuwan da suke cikin folder ɗin nan. Kun ga ya ce akwai any.html, sannan akwai test.txt, amma bai shigar da mu folder din ba because mun ce kawai ya listing din abubuwan da suke cikin wannan folder din. So one of the ways da ake amfani da ls kenan shine aka iya ls, sai kai specifying folder da kake so ya lissafa maka ba tare da ka ce cd har zuwa wannan folder din ba. So yanzu misali, idan ina son in bayyana abubuwan da suke cikin desktop ɗina, zan iya cewa ls tag la, sai in ce dot dot slash, zai mai da ni one step backward, bi ma'ana zai fitar daga research, zai mai da mu desktop. So yanzu muka ce a bari na control L, shine zai clear screen, ya lissafa mana duk wani abu da yake in aka fita a cikin research ɗin nan, wanda shine desktop kenan. So mu danna enter, mun ga lissafa mana duka wayannan abubuwan da suke cikin desktop, right? So now abin da wannan yake kenan. So now let's go back to folder. So now assuming folder yanzu ls akan folder, muna da wayannan files din a cikin folder din ko? To yanzu like can we use rmdir ya goge mana folder gaba ɗaya? Bari mu gwada rmdir, sai mu kira folder din. Za ga ya ce mana fail to remove, ba zai iya goge maka ba, ya ce maka directory not empty, bi ma'ana wannan folder fa lallai lallai ba empty take ba, akwai abubuwa a cikin ta. Shin kana so ka goge ta still? Amma ba zan baka dama ba. So in this case Ba rmdir za ka yi ba, za ka yi amfani da rm ne, sai ka ce rf recursive, sorry, na manta r kamar recursive yake nufi, sai kuma f ya maka force remove kenan, ya maka ta ƙarfi ta yaji sai ya goge wannan folder ɗin. Muka ce wannan, sai mu danna enter. So yanzu muka ls, ga hatta abubuwan da suke cikin folder ɗin duk ya goge mana tare da folder ɗin da kanta. So like wayannan duka they will come in handy, more especially idan kana ƙwarewa sosai, kana tafiya a hankali a hankali, duka zaka san su. Kuma idan kuna yawan kallon bidiyoyi na, za ku ga ina yawan yin wayannan commands ɗin ba tare da ina yin bayani mai suke yi ba, just kawai ina ls, cd, cd dot dot, yy duka da sauransu. Ok, so wannan kenan. Wannan shine rm minus rf, zai goge maka folder da kuma abubuwan da suke cikinta. So now baya ga haka, I think next command da za mu yi amfani da shi shine file command. So let me still touch akan, let's say, index.html. Sai mu ce touch, muna ƙoƙarin kirkiran file ya mu ce main.py. Za mu ce touch again, let's say void.c misali. So muka ls, duka wayannan files ɗin da muka kirkira suna nan. So next command shine file command, file, file, file command. So abinda file yake shine yana bayyana maka, in ka ce file, sai ka specify sunan kowane irin file da yake cikin inda kake. Misali, muna so mu ga wannan text file ɗin, wannan hello.text ɗin, wani irin file ne. Mu ce file, sai mu ce hello.txt. Muka danna enter, yana ce mana wannan ASCII text ne, bi ma'ana just rubutu ne kawai a ciki, text document ne. Okay, ASCII yana nufin American Standard Code for Information Interchange. Wani nau'i ne da ake wato ainihin converting a yanayin tsare-tsare na wato ainihin rubutu tun daga kama hex, oct, bi ma'ana hexadecimal, wato ainihin decimal wanda shine a base 10, oct wanda shine base 8 da sauransu, maybe binary da sauransu. So now yana ce mana file ɗin nan hello.text yana nufin ASCII text ne. Haka yana nufin cewa za mu iya catting ɗin shi, and kun ga abin da yake ciki, text ne kawai a ciki. Shi sai ce mana wannan ASCII text ne. So what if mu ce, bari na clear screen, sai in ce ls. What if yanzu muna so mu ga index.html, wani irin file ne wannan? Sai mu ce file akan index.html, muka danna enter, wannan yana ce mana empty, like ba komai a ciki. So bari na gwada editing wani abu, ko kuma bari na adding wani abu a ciki. Let's say echo, let me use HTML tags. Za mu ce HTML, sai mu kulla tag din, sai mu ce like bayan HTML sai mu ce br. I don't know, like, how am I supposed to run this? Let me just do it manually using a text editor. Let's say nano index.html. So let me use this. Let me say HTML. HTML is a two-sided tag. I'm ce HTML, sai mu koma sama mu ce let's say body, but I don't want to use body. Let me use the head tag. Head tag shi ma is two-sided tag. Za mu ce head. A ƙarƙashi muna da title tag. Title tag shi ma is two-sided tag. Za mu kulla title. Then a ƙarƙashin title, let's say muna da, let's say, cyber exploit Hausa haka. Then bayan nan we can do the body tag. Mu ce body. Body is two-sided tag, I guess. Mu ce body. Then we can just say wannan text ne. Control X Y enter. So now yanzu Za mu yi catting ɗin index.html. Kun ga abin da yake cikin shi, abin da muka rubuta yanzu. So muka ce file akan index.html. Yanzu tunda ya fahimci cewa HTML ne a ciki, yana ce mana yanzu HTML document, sannan kuma ASCII text. ASCII din shine wannan rubutun da muka yi. But baya ga haka akwai tags wanda yake nufin wayannan nan HTML tags ne. Okay, so yanzu kun ga ya tashi daga empty kawai ya koma HTML document, bi ma'ana wannan file ɗin HTML document ne. Okay, so wannan shine file command. So like, let's clear screen, ls. Za mu je zuwa ga Python file ɗin nan, za mu ce file akan main.py. Yana ce mai shi ma is empty. What if mu ce nano akan main.py? Like, how can we start a Python file? A ciki za mu ce exclamation mark, sorry, hash exclamation mark, za mu ce bin, za mu specify path ɗin, za mu ce bin env, sai mu ce forward slash, mu ce python 3. So let's say in ce print hello world. We can close out of that, close like this haka, sai control x y enter. So za mu sake ls. Yanzu muna da wannan main.py din. So let's run the file command. Mu ce file akan main.py. So yana cewa na yi kuskure a like ba haka ya kamata ba, and I guess bin slash bin env ne, slash bin, I don't know how do we be bin env ne, x y enter. So bari na ɗan yi wani abu a nan, shine zan ce which Python user bin. Okay, so that is what I'm supposed to do. User, za mu ce bin, I don't know, are we supposed to do it like this? User, let me ce bin python 3, control x y enter, clear command. I guess wannan ya gama aiki. So za mu ce file akan main.py. Alright, so yanzu yayi. So kun ga yanzu yana ce mana wannan is a Python script, sannan akwai text a cikin shi. Text din shine wannan hello world din. Misali amma ya cewa Python, bari na baku bonus command, python 3, amma ce main.py, zai bayyana mana hello world kawai, bi ma'ana abin da yake cikin print statement din. Namu ce cat main.py, kun ga abin da yake ciki ya bayyana mana. So wannan kenan, wannan shine file command. And lastly muna da C, right? I don't need to write C programming a nan, but maybe I should try ko. Zamu ce nano akan void.c. So now yanda ake fara rubuta C shine akan yi amfani da hash include stdio.h, header file ɗin kenan, right? Sai mu ce int main, I guess. Then what are we supposed to do? Return 0? I don't know. Will this run something? Maybe let's say num comma num2. I don't know. Will this say control x y enter? Yanzu like file akan void. Good. Also, ashe ban manta C ba. So wannan yana ce mana is a C source, bi ma'ana C programming ne. Okay, awesome. So that is that. Wannan shine file command, yana bayyana maka bayani game da wani irin file ne wannan. So wannan might come very handy yayin da kake buƙata. So that is that. So let me check, maybe there are some yan uwa da suka shigo suka yi tambaya ko wani abu. I don't know, mutane da yawa sun dan shigo amma ba wanda ya tambaya. Are you guys enjoying the stream? If you are, you need to let me know, please.
Hello guys. Awesome. So that is that. Wannan shine wato ainihin the file command. So next command da za mu yi amfani da shi shine wato ainihin which command. Which. So yanzu ina son in san wani bash, wani shell ne nake amfani da shi. Zan iya cewa which bash, zai faɗa min path ɗin da bash ɗina yake, executable ɗina. Yanzu misali ina son in san a ina wato ainihin Firefox take, zan iya cewa which Firefox, zai faɗa min inda Firefox take. Yawanci /user/bin/ sunan program, yawancin binaries ana storing ɗinsu a nan, user binary sai sunan binary ɗin wanda shine Firefox. Okay, like zai faɗa maka a ina yake. Misali zamu iya cewa which Python, wani Python. So akwai Python 2, akwai Python 3. In na ce which Python kawai zai faɗa min directory. What if na ce Python 3 fa? Zai faɗa min ga inda directory ɗin Python 3 yake. What if in ce Python 2? Ina da Python 2 a nan, still yana faɗa min inda yake. So na ce which PHP, zai faɗa min inda PHP yake. So most of the time wayannan suna cikin /user/bin/ sunan program ɗin. So which command kenan yana baka dama ka san a ina binary ɗin wani tool yake. So let's say ina ce which Hydra, a ina tool ɗin Hydra yake, zai faɗa mun still yana user bin Hydra. Okay, so that is that. Wannan shine which command. So shi ma is a very very simple command wanda kuma yake da matuƙar muhimmanci mu san shi. So next command shi ake kira da wato ainihin man command. Man. So man yana nufin manual, manual haka. Okay, abin da yake shine yana faɗa maka bayani game da manual ɗin wani tool. Misali akwai wani tool da ake kira Nmap. Okay, Nmap haka, ko kuma let me just use, bari mu amfani da command ɗin da muka amfani da shi kamar cd command ko. Na ce man cd, ya ba mu manual ɗin cd. Ya ake amfani da cd? Me ma cd? Za mu danna enter. Although ya ce mana no manual entry for cd, bi ma'ana babu man ɗin cd. What if mu ce man ls fa? Ls, okay, ls yana da manual. Ya ce ls yana nufin list directory contents, ya bayyana maka abubuwan da suke cikin file da folder. Okay, sannan ga description suka ce list information about the files, the current directory by default, bi ma'ana ya lissafa maka duk wasu files ko kuma bayanai game da files a inda suke da folders. Sannan yana yin haka ne a iya inda kake, current working directory by default. Sannan baya ga haka ya ce mandatory argument to long options are mandatory for short options too. So misali haka ya cewa ls tag a ko kuma tag tag all, duka ɗaya ne, ko kuma tag capital A ko kuma tag auto ko tag B duka, ko tag capital B ko tag C, duka za ka iya. So mu mun yi amfani da tag LA ne ko. So sometimes za ka iya combining ɗin guda biyu kamar L da kuma A. So that is that. So man ya ce mana manual page ls, duka ga manual ɗin ls, duka wayannan shine yadda ake amfani da ls. So haka zalika kowane tool in ka ga dama ka iya man akan maybe file, zai ba mu manual ɗin command ɗin file. Gashi ne ce file, determine file type, ka tantance wani irin file ne wannan. Ya ce the manual page document version kaza kaza kaza, file test each argument in an attempt to classify it kaza kaza kaza. Duka ga bayanai ne da other switches da ake amfani da su, wance options da ake amfani da su. So that is that. Zaka danna Q domin ka fita cikin keyboard ɗinka. So man kenan. So kowane tool, misali man akan Nmap, ya ba mu manual ɗin Nmap, gashi nan. So kowane tool idan baka san yadda ake amfani da shi ba, I think the best way shine ka san man, sai ka rubuta sunan tool ɗin, misali pwd. Mun gani ya ce print name of current or working directory, print working directory in short, ce print all full names of the current working directory. Okay, so that is that. Haka zalika duk wani in ka ga minus yana nufin zaka iya cewa pwd, ka ce tag p Ko tag tag h ko tag l da sauransu. Misali, za ka iya cewa cd tag tag h help haka. Oh, tunda ba manual ɗin help, sorry, cd, amma kuma gashi in muka ce cd tag tag help, ka taimaka mana ya ake amfani da kai, ya ce change the shell working directory. Sannan za ka iya cewa cd tag p ko tag e ko wannan, duka dai gashi nan muna gani. So idan baka so ka amfani da manual, another way saka ce nmap. Misali, baka son ka ce man nmap, sai ka ce man nmap tag tag help. I think most of the commands shi ma suna accepting wannan. Sai ka danna enter. A yanayin yana baka manual ɗin nmap yadda ake amfani da shi. Sai dai wani zuwan man ɗin yakan baka bayanai ne in full, komai da komai, tun daga mema nmap ɗin, network mapper da bayanai gashi nan, kafin ya zo ya faɗa maka ga abubuwan da yake amfani da su, tag kaza, tag DNS server, tag ss, tag wanda kun ga yawanci na yi amfani da su a bidiyoyina da sauransu. Ok, so wannan shine man da kuma tag tag help. So I think mun ci awa 1 zuwa yanzu and ya kamata na yi wrapping ɗin wannan stream ɗin, wanda insha Allah a episode na gaba za mu yi bayani ne more akan wato ainihin file and directory commands. So yanzu mun yi pwd, mun yi cd, mun yi rm, mun yi ls. So next idan muka zo, insha Allah za mu fara daga wato ainihin move command, yadda ake moving ko kuma yadda zaka canza wa file suna ko ka canza, ka ɗauke shi daga inda yake ka mai da shi wani waje. Sannan mu ga yadda ake copy ɗin command, sannan yadda ake karanta file ba tare da ka yi amfani da cat ba misali. Ok, yanzu misali na ls an ban san in karanta abin da yake cikin wannan HTML file ɗin using cat. So za mu ga yadda ake amfani da less da kuma more, ok, da sauran a commands ɗin irin su head da ma tail. Insha Allah duka wannan mu yi su a episode na gaba. So now, with that being said, I think duka duka anan zan dakata. A yanzu ba wanda ya yi tambaya, sai dai kamar yana kallon akwai mutane wanda suka shigo. So with that being said, insha Allah duka duka anan zan dakata. Da wannan zan ce idan kun kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙon ku da ku yi like wannan bidiyon, sannan ku yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su masu amfana. Idan kuna da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya sanar da mu kai tsaye a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. And I think with that zan ce aqulu qawli hadha astaghfiru wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayi sallah lafiya. Peace.